Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shahararren dan jaridan nan wanda aka fi sani da Bello Galadanci ko kuma Dan Bello ya yi gyaran ajujuwa a jihar Kano domin ya nuna wa Gwamna Abba Kabir Yusuf misali.
A wannan bidiyon za mu gyara aji ɗaya na firamare a makarantar gwamnati kyauta. Mafi yawancin ajujuwan makarantun firamare a arewacin Najeriya a lalace suke. Amma mun gyara wannan ajin yadda yaran talakawa za su zauna su yi karatu.
Ruwan mutane sun fito domin tarbar shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnatin tarayya ta sake gurfanar da matasa kan zargin alaka da zanga-zanga. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shahararren dan jaridan nan wadda ake kira da Bello Galadanci, Dan Bello, ya yi gyaran aji tare da zuba kayan aiki irin na zamani akan kuɗi naira miliyan 4.1 duk da tsadar rayuwa da ake ciki. Dan Bello ya gudanar da wannan aiki kyauta a ɗaya daga cikin makarantun cikin kwaryan birnin Kano domin nuna wa gwamnati yadda ya kamata a ce a yi wa makarantun gwamnati cikin kuɗaɗe kalilan, saɓanin yadda ake kashe makudan kuɗi akan ayyukan kalilan kuma marasa inganci.
A wannan bidiyon za mu gyara aji ɗaya na firamare a makarantar gwamnati kyauta. Mafi yawancin ajujuwan makarantun firamare a arewacin Najeriya a lalace suke. Amma mun gyara wannan ajin yadda yaran talakawa za su zauna su yi karatu a cikin nutsuwa kamar yadda muka yi muna yara. Shi yasa muka kashe naira miliyan 4.100 domin gyara wannan ajin. A arewacin Najeriya akwai makarantun firamare sama da 50,000 inda yara suke karatun firamare a ajujuwa da ke da haɗari ga rayuwarsu. Kamar wannan ajin wanda yoyon ruwa kaɗai ya isa ya sa yaro ya ɗauki cututtuka daban-daban kamar pneumonia da zazzaɓi da ma wasu ƙwayoyin cututtukan da za a iya samu daga rama da sauransu. Saboda haka za ku ga yadda wannan ajin zai koma wannan ajin. Zan so na ga fuskar yaran ajin nan lokacin da za su dawo su ga sabon ajin su. Na san yara sun fi nutsuwa su yi karatu idan suna da wajen zama nasu su kaɗai, shi yasa muka yi musu tebura da kujeru kowa da nashi. Banda lokoki na ajiye littattafai, kowane ɗalibi an mishi ƙaramar durowa inda zai ajiye kayansa hankali kwance. Sannan Kano akwai zafi, shi yasa muka zuba musu fankoki sababbi guda huɗu, ga notice board har iri guda shida. Shi ma malami ba a bar shi ba. Teacher uban karatu. An saka masa teburi da kujera mai juyawa domin ya ji daɗin aikinsa. A gefe kuma akwai wardrobe na ajiye kayan karatu da lambobin girma da ɗalibai suka ciyo. Da farko dai mun duba ajin ciki da wajensa domin ganin irin matsalolinsa. Yana yoyo, ruwan sama na zuba, sannan daɓen ya farfashe, yara za su iya jin ciwo. Plastan da fentin duk masu arha ne kuma sun tsufa, za su iya sakawa yaro cuta, sannan silin ɗin shi ma ya buɗe. Idan hasken rana yadda kirfin, to yara za su ji kamar dafa su ake a cikin aji saboda zafi. Shine na zauna da project manager ɗina Ibrahim Salisu Nasir muka shawara. Nan take muka fara aiki akan abubuwa guda biyu, rufin aji da ke yoyo da ɓare filastan jikin bango.
Akwai ƙalubale. Ibrahim, ba ka yi ni ya gama da abin da zan yi.
Kowane yaro a Najeriya da kowace jiha, kowane kabila, kowane addini ya cancanci ilimin firamare mai ƙarko mai kyau, saboda shine gimshiƙin rayuwa da ci gaba. Alhamdulillah, ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya bamu dama muka yi wannan aikin muka gama lafiya. Ina kuma jinjina wa project manager ina Malam Ibrahim Salisu Nasir, wanda ya tsaya aka yi aikin nan yadda ya kamata a cikin kwanaki 12. Da kuma abokin aiki na Adam Suleiman na Freedom Radio da shi ma ya tsaya kan aikin. Da kuma ku masu kallo, saboda da ba don ku ba da ba za mu iya yin wannan aikin ba. Ina
Ɗaruruwan mutane ne suka fito a jihar Kano domin tarbar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje ya kai ziyara karamar hukumar Bichi da ke jihar a yau Asabar 28 ga watan Satumba 2024. Daily Trust ta wallafa hoton yadda aka tarbi Ganduje yayin ziyarar jaje game da hatsarin jami'an 'yan sanda. Legit Hausa ta rawaito cewa wasu jami'an 'yan sanda sun yi hatsari yayin dawowa daga zaɓe a jihar Edo. Hakan ya biyo bayan gudanar da zaɓen jihar a ranar 21 ga watan Satumban 2024 da jam'iyyar APC ta yi nasara. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ita ce ta tabbatar da mutuwar 'yan sandan a ranar Talata 24 ga watan Satumba da 2024. Hukumar ta ce hatsarin ya rusa da jami'anta guda biyar yayin da suke dawowa daga jihar Edo bayan kammala zaɓen gwamnan. Rahotanni sun tabbatar da cewa lamarin ya faru ne a ƙauyen Karfi da ke kan hanyar Zaria zuwa Kano, kusa da filin fakin na Tirorori. Gwamnatin tarayya ta sake gurfanar da matasa 10 kan zargin alaka da zanga-zanga. Ana zargin matasan guda 10 da hannu a zanga-zangan da aka yi a ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan 2024. Vanguard ta rawaito cewa an gurfanar da su a babban kotun tarayya da ke Abuja kan tuhume-tuhume guda takwas. An tabce waɗanda ake zargi ne daga jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Gombe da kuma Abuja. Ana zargin matasan da tada hankula da kuma ɓarnata dukiyoyi yayin zanga-zanga da aka yi a watan Agusta, kamar yadda Punch News ta rawaito. Daga bisani alkalin kotun mai shari'a Emeka Nwite, bayan saurari korafe-korafen, ya ba da umarnin sake sabunta zargin da ake yi. Nwite ya buƙaci lauyoyi waɗanda ake zargi da su kawo korafi kan tuhume-tuhume idan har akwai akan lokaci. Alkalin kotun ya ɗage saurari korafin kan beli zuwa ranar 4 ga watan Oktoban 2024, yayin da ya tura ranar yanke hukunci zuwa 11 ga watan Nuwamban 2024. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.